Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 12. A ɓangaren sa kuwa Zahara ce ‘'yan Raba ta biyu ke zaune tana waya da mahaifiyarta Laraba, wadda Raban ya daɗe da saki. A hirarsu ne take faɗa a Laraban zancen haihuwar Shema'u wanda aka yi kwanaki 10 da suka wuce. Tun ranar da aka yi haihuwar Yasar ya zo ya sanar da su, sai kuma aka yi rashin sa'a Raba ne da Zaharan kawai a fala. A nan ya ci mutuncin Yasar ɗin, ya ce Zahara kar ta sake ta faɗa a Hajo, don babu mai sake zuwa gidan Bara'atu. Bayan Laraba ta gama sauraron ‘yar tata ta ce mata su ƙara haƙuri da babansu. Dama ita ta bata shawarar dagewa ta je bikin Asma'u. Sannan ta ce idan ta shigo Kano za ta zo ta yi Umma jajen abin da ya samu Asma'un, sannan kuma ta yi wa Shema'u barka. Sai dai duk wayar da suke Hajjana bakin ƙofa tana jin su, kuma ta fahimci abin da Zaharan take faɗa a Laraba. Ko kwanaki 3 da suka wuce sai da ta ce wa Rabe wai har yanzu Shema'un bata haihu ba ne? Ya ce wa ya sani ne, Bara'atu kuma da mugun hali? Ta rasa gane irin wannan tsana da yake nuna iyalan ɗan uwansa. Ɗakinta ta koma jiki a sanye ta ɗauko mayafi ta fito. Tana fitowa karnukan Garzali suka yo kanta, ba shiri ta koma ciki. Ɗakinsa ta je yana bacci ta samu bayansa ta ɗaka masa duka. Ya yi wani kwance shememe, shi ba a rabu ba ba boko ba, sannan ya ƙi yin aure. Sai dai ya je yawo ya dawo ya zo gida ya kwanta ya ta bacci. A zabure ya buɗe ido ganin wacce ke kansa ya turo baki. Haba Hajja dan Allah, yau kuma mene zaki da ke ni? Na rintse jiya ban sha komai ba, shinshina ma baki na ki ji. Ta kau da fuska. Allah ya tsare ni na kai hanci na bakinka. Ni ka tashi ka ɗaure karnukan nan naka zan fita. Ka mayar mana da gida kamar dandalin 'yan daba. Motsi kaɗan sai su biyo mutum su ta haushi. Dariya ya tare da zuro ƙafafuwansa zai sauko daga kan gadon. Daga bayanta ta ji an ce ina zaki je. Sai daga banta ya faɗi dan firgici. Ta juya tana kallon Rabe wanda bata san ya dawo gidan ba. Murmushin da bai kai zuci ba ta ƙaƙalo. Yaushe ka dawo ne Alhaji? Ya basar da tambayar tata. Na ji kina cewa zaki fita. Kamar ba mahaifiyarsa ba duk ta kiɗime. In dama gidan wannan mara kunyan nake so na je. Ashe Shema'u ta haihu shine ko ta aiko mana. Ai bata isa ta raba mu da 'ya'yan Sha'ibu ba ko? Zuwa yanzu Rabe ya fara jin tsoron yawan ambaton su Bara'atu da take a 'yan kwanakin nan, amma sai ya dake. Yanzu akan ta zaki fita a cikin wannan rana? Ki ƙyale ta kawai da halinta. A ce 'yar ɗan uwana ta haihu amma ba mu ji ba saboda bata ɗauke mu a bakin komai ba? To ni daga yanzu ma na kafa doka, babu mu babu su. Tunda haka ta zaɓa kowa ya ta kansa. Haje ta jinjina kai tana mamakin yadda yake gilla mata ƙarya. Dan ta tabbatar magana da ta ji Zahara na yi a waya ba ƙarya ba ce. Hakan yasa ta sake gwada sa'ata ta hanyar cewa wai dama mu je ko tare da kai ne, mu zazzage su ko ma huce haushi. Juyawarsa ya dan ma kar ta sake jan zancen. Ko ma ɗaki ki kwanciya ki huta Hajjo. Tana kallo ya tafi, ita ma ta juya za ta koma ɗakinta. Hawaye ne ya sako mata wanda bata san dalilinsa ba, ta goge da haɓa zaninta sannan ta koma ɗaki. Duk da Garzali bai sa musu baki ba ya tausaya wa mahaifiyar tashi. Ya rasa dalilin da yasa dukkansu har yaya Abu da yaya Lami ba su da wani kataɓis abin da Rabe ya ce shi ake yi. Amma zai yi ƙoƙari ko yaya ya kai Hajja ta ga jikokinta, tunda dama wulaƙanta su da ake ne yasa suka daina zuwa gidan. A ɗaki Rabe ko kasa sukuni yayi. Sagira na masa magana ya daka mata tsawa, dama ba ta da wani matsayi a gurinsa. Dan a duniya babu matar da yake matuƙar so kamar Bara'atu, duk da girma ya kama su. Sai kuma batun malamin tsibbinsa, dama lokaci-lokaci yake sake biya a toshe bakin Hajja da 'yan uwansa. Yanzu idan asirinsa ya karye ya san Hajja cewa za ta yi su tashi su ba wa Bara'atu gidanta. Matsalar kuma idan suka tashi ba su da gurin da za su je, domin ya siyar da gidansu na ƙofar Mazugal ya matsitsike kuɗin ba tare da sanin kowa ba. A ɓangaren Rashida matar Sada kuma baba ta Annabi ce take zaune a ƙofar gurin girki tana tsintar wake, sai ta ji sallamar yayarta Hassana, wadda suke kira da yaya Tagwai. Farantin waken ta ajiye ta tarbo ta cikin farin ciki. Ta Annabi ta kalli ‘yar ɗaya yayan nata Usaini ta ce, "A, auta kenan ba kya laifi, kullum kina kuturin yaya Tagwai. Na ga dai alama idan an yi bikinki tare za a kai ku." Yaya Tagwai ta yi murmushi tana kallon Harira autar ɗan uwanta. Ita Allah bai bata haihuwa ba, shine ya bata Harira take riƙo duk da dai a gida ɗaya suke zaune. Tabarma ta Annabi ta ɗauko, Harira ta shimfiɗa musu suka zauna aka gaisa. Sannan ta tambaye ta ya suka baro mutanen Misau. Bayan sun ci abinci ne yaya Tagwai take tambaye ta sauran yaran gidan. Ta Annabi ta faɗa mata sun je biki ne a dangin babansu. Ita ma girki za ta ƙarasa ta tafi. Yaya Tagwai ta ce to gara dai da na yi sa'ar ganinki. Ke Harira, tashi ki tafi gidan yayarki kafin na zo na same ta ita ma. Fitar Harira ke da wuya yaya Tagwai ta kalli ƙanwata rai a ɓace. Kin kyauta ta Annabi.
Wato dan ni ban haihu ba shine kika kira Usaini kina sanar da shi ka tobarar da 'ya'yanku suka yi ko? Allah ya sa to ina laɓa a jikin ƙofa kuma na ji duk abin da kika faɗa a Ado ya sanar da shi. Dan shashanci shi ma sai na ji yana sa musu albarka. Sai da na ƙare masa tanadi sannan na taho nan ai. To duk tsiyar ku ni ce babba a cikin ku kuma dole yadda nake so daga ku har 'ya'yanku haka za ku yi. Ta Annabi ta dukar da kanta. Yaya Tagwai akwai riƙon zumunci sai dai ba ta da haƙuri. Haƙuri ta bata sannan ta yi mata bayanin yarinyar da Sada da Rashida suke riƙo. Sada da Rashida auren zumunci suka yi. Shi Sada ɗan ta Annabi ne, ita kuma Rashida ‘'yar kawu Usaini ce. Tun farkon zuwan Asma'u yayi wa mahaifiyarsa bayani a kanta kuma ta nuna amincewarta. Daga baya ne ta yanke shawarar sanar da Usaini don shi ma ya san me yake faruwa. Bayan ta gama bayanin nata yayi Tagwai ta ja dogon tsaki. Duk yadda aka yarinya nan da asiri ta zo gidan, idan ba haka ba waye zai ajiye mace mai ciki a gidansa? Ba dangin iya ba na baba. To ni zan je har gidan na same su. Lalle ne su kore ta don tsare lafiyarsu da ta 'ya'yansu. Wa ya sani ma komai ya ce ko kuma duk abin da ta faɗa musu ma ƙarya ne. Sai da hanjin cikin Rashida ya kaɗa da Harira ta gama faɗa mata dalilin zuwansu. Bari na kira baban Abu na faɗa masa tun ma kafin ta ƙaraso gidan nan. Sai dai ta yi ta kiran waya tashi bai ɗauka ba. To ke ma yaya me zai sa ku amince ku ajiye matar da ba ku san daga inda ta zo ba? Wallahi duniyan nan babu gaskiya. Cewar Harira, na sani Harira, sai dai kar ki manta mu musulmai ne. Idan har za mu biyo halin mutum a yanzu ko sadaka ba za mu bayar ba. Kamar yadda baban Abba ya faɗa ne, ka yi komai saboda Allah. Idan mutum ya cutar da kai to kansa yawa, kuma dama faruwa haka rubutaccen al'amari ne. Asma'u ba ta da matsala ko kaɗan, sai ma kin zauna da ita za ki gane haka. Suna hiran su Abba suka dawo daga makarantar boko. Dama jira take su da ta ba su mukulli ta tafi gidan bikin da su baba ta Annabi za su je. Yanzu dole ta haƙura tun da yaya Tagwai ta ce za ta zo. Sai 5:30 yaya Tagwai ta iso gidan. Tun daga bakin ƙofa ta fara faɗa. Rashida kuwa ta yi tsuru-tsuru. Gaisuwar ta ma bata amsa ba sai faɗa rashin hankalinsu take. Wai sun ajiye matar da basu san asalinta ba. Tana wannan faɗan Asma'u ta shigo a gajiye tana jan ƙafa saboda tsufan da cikin ta yi. Sallama ta yi ta shigo. Ganin baƙi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da yaya Tagwai. Kamar gaske ta saki fuska. Maraba da tsintacciyar mage. Babu kunya kike ta yawo da cikin shege a gari. Asma'u ta yi shiru tana kallon Rashida wadda kunya ta gama lulluɓe ta. Rasa abin cewa ta yi, ita kuwa yaya Tagwai ta ci gaba da magana. Rashida, yanzu wannan mai kwalakwalan idanun kika ajiye a gidanki da sunan taimako? Dubi yadda jikinta ya mulmul babu mai cewa daga gidansu ta gudo? Yaya Tagwai, don Allah ki yi haƙuri. Idan kika ji labarin yarinyar nan wallahi sai kin tausaya mata. Ƙaddara ce ta afka mata. Addu'an mu Allah ya kare sauran 'ya'yan musulmai da faɗa makamancin halin da ta tsinci kanta a ciki ta dalilin sharrin waya. Hannu yaya Tagwai ta kai za ta doki Rashidan. Yi min shiru shashasha, sai iya bayani rairai kamar wata zabiya. Zabgegiyar mace kamar wannan zaki ajiye. Kika sani ko barauniya ce? Wataƙila ma rufarki ta cikin na Sada ne. Kukan da Asma'u take yi ta tsayar ta ɗago da kai da sauri ta kalli yaya Tagwai. Wallahi duk abin da na faɗa ba ƙarya ne ba. Kuma ban taɓa ganin kawu Sada ba sai a garin nan da ya taimake ni. Ki yi haƙuri don Allah idan zuwa na ya ɓata miki rai. Rashida ma hawaye take ta ce na yarda da ke Asma'u, na san amana ce a tsakaninmu. Yaya Tagwai, don Allah ki yi haƙuri. Da zarar ta haihu za mu mai da ita gaban iyayenta. Ta juya gurin Asma'u da ke ta zubar da hawaye. Tashi ki koma ɗakin ki. Ba ni mukullin kemis ɗin, na san ya kusa dawowa ya karɓa. Su biyun yaya Tagwai ta bi da kallo cike da mamaki. Mukullin wani kemis ɗin ne? Rashida ta yi shiru, ita kuma Asma'u ta tashi ta tafi ɗakinta. Na ce mukullin wani kemis ɗin ne? Rai a ɓace Rashida ta yi mata bayanin tsarin da suke na zaman kemis ɗin ita da Sada. Hannuwa ta shiga tafawa tana salati. Ahab, ni na san baban za ta bar ku ba. Yanzu hanyar samun naku ma tare kuke yin komai da ita? To na rantse sai ta bar gidan nan ko kinki ko kin so. Ba zan koma ni sau ba sai na ga abin da ya ture ya buzu naɗi. Asma'u na daga ɗaki take jiyo faɗan yaya Tagwai da kuma muryar Rashida da Harira suna ba ta haƙuri. Kuka ta yi sosai cike da fargaba abin da zai faru gaba. Har kusan magariba Sada bai dawo ba. Dole yaya Tagwai ta tashi ta koma gidan ƙanwarta saboda idan duhu yayi ba ta gani sosai. Gidan shiru har Sada ya dawo, Rashida ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ko zama bai yi ba ya wuce gidansu sai dai shi ma babu sa'a. Dan faɗa ya sha sosai a gurin yaya Tagwai sannan ta ce ya tashi ya bata guri. Haka suka kwana gidan kamar babu mutane. Asma'u ta sha kuka ga wani ciwon kai da ya kama ta. Da safe Sada ya kira ta suka ƙara kwantar mata da hankali kan cewa za su je gidan su sake bata haƙuri. Dan har kawo Usaini ma sun kira ya ce yana hanya zai zo a tare a bata haƙuri. Batun zuwa kemis ko a ranar babu shi. A daidaita sahun ya karɓo. Bayan yara sun tafi makaranta sannan su kuma suka fita shi da Rashida da Harira da ta kwana a gidan. Basi minti 5 da fita ba yaya Tagwai ta shigo gidan tare da ƙanin Sada mai suna Habu.
Asma'u na ɗaki ta ji sallamata, a tsorace ta fito tare da buɗe mata ƙofa ta bata hanya ta wuce. Tana shiga gidan ta fara kiran Sada, sai Asma'u ta faɗa mata sun fita. To ai dama saboda ke na zo, sai ki faɗa min gaskiya. Shin cikin nan na Sada ne ko wani wanda ya sani? Asma'u ta girgiza kai tana hawaye. Alhamdulillah. Tunda ba cikinsa ba ne, ina son yanzu yanzu kafin su da ki fita daga gidan nan. Gwiwa ƙasa Asma'u ta durƙusa tana roƙonta. Yaya Tagwai ta dubi Habu. Wai kai da na zo da kai meye amfanin ka ne? Ka janye min ita daga gidan nan ka datse min ƙofar gidan. Wallahi idan kika sake dawowa gidan nan sai na kirawo miki 'yan sanda. Haka kawai kin tsaface min yara ba sa jin maganar kowa sai taki? Kin gama karuwancin ki zaki nemi bayan Allah ki haɗa su da wahala? In dai cikin nan ba na ɗana ba ne to ki kama gabanki. Asma'u na kuka ta ce ki taimake ni dan girman Allah, ba ni da wurin zuwa idan na tafi daga nan. Yaya Tagwai ta harare ta. Daga bishiya kika faɗo da zaki ce baki da gurin zuwa? To tun wuri ki kama gabanki ki koma gidan iyayenki. Ta sake cewa Habu ya ja Asma'u. Shi kam sai ya kasa saboda tausayinta da yake ji. Yaya Tagwai ta ce idan baki fita ba zan sa iyayensu su zara hannunsu daga kansu. Idan baki sani ba to ki sani ina da ikon da zan yi haka da ƙannena. Jin haka yasa Asma'u ta juya za ta shiga ɗakin don ta ɗebo 'yan kayanta. Yaya Tagwai ta tsare ƙofar ɗakin. Ba zan bari ki sake shiga ba, bare ni ma ki kunno min wani tsafin na ji ina son ki. Fita tun kafin na yayye kuwa jama'ar unguwa su zo in ce ke maiya ce. Habu ma sai da ya sa baki akan ta bari ta ɗauko kayanta amma ta ƙi. Haka ta ja Asma'u daga ita sai kayan jikinta. Allah ya sa mata ɗan yafa mayafi. Haka ta fito da ita waje ko takalmi babu. Kuka take yi sosai amma a haka Yaya Tagwai ta ja hannunta har suka bar layin. Sai da suka yi nisa sannan ta jefa mata 200. Matsiyaciya, gashi nan ki ɗauka ki ƙara gaba wasu masu tsautsayin su ɗauke ki. Amma dai ba gidan ‘ya'yana ba, Allah ya isa idan kika dawo. Kukan Asma'u ba ƙaramin tausayi ya bawa Habu ba, amma yana kallo ta gaba. Yaya Tagwai kuma ta kama hannunsa suka koma gidan Sada. A gidan su Sada kuwa baba ta Annabi ce ta faɗa musu tun ɗazu Yaya Tagwai ta tafi gidansu. Suna jin haka suka kama hanyar gidan hankali a tashe. Sai suka yi rashin sa'a titin da suka biyo wata mota ta lalace an haɗa uban gosulo. Kusan tsalle da shi da ta yi lokacin da suka iso gidan ta fito daga cikin adaidaita sahun. Tana shiga ta tarar da Yaya Tagwai tana ta yin bal da kayan Asma'u. Kuka ta saka tana tambayar ta ina take, Habu ya ce ta tafi. Sada na jin haka cikin faɗa ya tambaye shi hanyar da ta bi, ya kwatanta masa. Tare suka bi hanyar ko za su yi sa'ar ganinta. Sai dai sun fi awa 2 suna neman ta basu ganta ba. Daga baya ne wani ya ce musu ya ga ta shiga wata bus amma bai san inda bus ɗin ta yi ba. Da suka dawo gida Rashida ya gani a tsakar gida rungume da kayan jaririn da Asma'u ke tarawa tana ta kuka. Yaya Tagwai kuma sai kumfar baki take tana faɗin idan kin gaji kya yi shiru. Irin wannan kuka da kike sana a ce ba aikin asiri ba ne? Nan fa ta shiga tofa mata ayatul kursiyu wai maganin asiri. Sada kuma ya ɗaga ta ya shigar da ita ɗaki tana ta kuka. Habu da Harira dai sai kallo kawai suke. Yaya Tagwai kuwa ko a jikinta, ta san komai daren daɗewa za su mata godiya saboda raba su da masifa da ta yi. A ɓangaren Zubaida kuwa ana can gurin yaya babba. Yau yaya babba bacci take ta yi har da munshari. Hakan yasa Zubaida ta samu damar lallaɓawa da ƙyar ta fito daga gidan. A iya watannin da ta yi duk wata shegantaka ta karuwanci ya tsohuwar nan ta koya mata. Tun tana nuna ba ta so har ta haƙura tana biye mata saboda a rage mata matakan tsaron da aka sa mata. Bata taɓa yarda wani ya yi amfani da ita ba, a cewar ta wai sai ta koma gidan uwar gida. Yaya babba ko bata damu ba, ita dai aikin da aka sa ta kawai take yi. Tunda ta zo gidan sai yau ta samu damar fita. Kullum tana tunanin Asma'u, bata sani ba ta haihu yanzu ko bata haihu ba. Gidan uwar gida ta tafi da niyyar idan Asma'un tana nan su gudu tare. Daga bakin ƙofa ta haɗu da wata cikin 'yan matan gidan. Kai, Zubi kin dawo? Ta faɗa tana kallon irin shigar da Zubaidan ta yi da kuma yadda ta ƙara cikowa. Zubaida ta rage murya. Da Allah shiga ki kira min baƙuwan nan Asma'u. Dan Allah ki sauri kin ji. Kin ga unguwan nan kar ki faɗa mama kin gani. 500 ta bata. Sai da ta karɓa sannan ta ce ai wannan baƙuwar biki daɗe da tafiya ba ta gudu. Har ma an samu wasu baƙin guda biyu bayan tafiyarta. Zubaida ta ɗan yi murmushi cike da jin daɗi. Alhamdulillah, na san ta ji shawarata ta koma gidansu. Daga nan ta ɗauki jakar kayanta ta juya ita ma. Matar ta biyo ta tana tambayar ta ina za ta je. Zubaida ta yi gaba ko kula ta bata yi ba. Daga nan bata zame ko ina ba sai tasha ta nemi motar Kano. Ba su daɗe ba motar ta cika suka hau titi. In dai bata manta ba Asma'u ta ce mata a unguwar Hotoro suke, layin kwamishina Adamu. Gidansu za ta je, dan ta san in Allah ya yarda yadda Asma'u take bata labarin Umma za su riƙe ta har ta samu mijin aure. Ta ɗan yi murmushi, ko me Asma'u ta haifa, ko meye ma za ta taya ta rainon shi, tunda dai ta ji shawararta ta koma gida. Allah ya sa dai ta gane gidan. Banda zafi babu abin da zuciyar Asma'u ke yi mata.
Ji take kamar ta hau tsakiyar titi mota ta yi gaba da ita kowa ma ya huta. A tunaninta babu sauran mai ƙaunarta a duniya. Tana wannan jan kafar ne ta ji kwandastan wata hais yana, "Hajiya, zaki hau?" Kai ta gyaɗa masa tare da shiga motar ba tare da ta san inda suka nufa ba. Sun yi tafiya mai ɗan nisa, wasu na sauka wasu na hawa. Kwandastan nan ya tambaye ta kuɗin mota. Amma gaba ɗaya hankalinta baya gurin shi saboda kukan da take. Wata mata da ke kusa da ita ne ta ɗan taɓa ta, sai ta kula da yadda ƙafafuwanta suka yi futu-futu, gashi ko takalmi ba ta da shi. A tsorace matar ta ɗan ja jikinta gefe, ta ƙare wa koɗaɗɗun kayan jikinta kallo, sannan ta ɗaga murya iya ƙarfinta ta ce, "Mahaukaciya ce." Nan da nan hankalin jama'a ya dawo kanta, aka fara cewa za a sauke ta. Direban hais ɗin ya hau yi wa kwandastan faɗawai ya ɗauko musu mahaukaciya. Nan fa suka tsaya aka janyo hannunta aka fitar da ita daga motar. Tsabagen baƙin cikin da take ji ya hana ta magana, wai yau ita ake wa kallon mahaukaciya. Tana kallo motar ta yi gaba, bayan sun tafi ne ta kula da cewa inda take ya ɗan yi wajen gari don babu gidaje sosai. Ga wani irin ciwon baya da mara da ya taso mata lokaci guda. Rintse ido kawai tai tana tafiya, zafin kwaltar yana ƙona mata ƙafa. Sai ji tai an taka wani irin mahaukacin birki, motar ta yi wani irin ƙara. A razana ta buɗe idonta. Wata mota ta gani mai kyau, ashe ta yi tafiya har ta zo kan titi bata sani ba. 'Yan samari biyu ne suka fito suna ta zaginta ta uwa ta uba. Dukkansu ba ta jin akwai wanda ya shekara 20, sai dai tsawon ƙafa kawai. Kayan jikinsu sun nuna yaran sun fito ne daga gidan arziki, sai dai daga yanayin maganarsu ta kula a bige suke. Wanda ya ɗan fi tsawon yayo kanta kamar zai dake ta, sai ɗayan ya yi saurin riƙe masa hannu. "Haba Annur, duba da kyau mana, mahaukaciya ce fa. Tunda Allah ya sa ba mu taɓa ta ba, kawai zo mu ware." Mai suna Annur ya ja tsaki. "Da ka banni na mare ta. Haka kawai za ta janyo mana makara a gurin fati? Sai an gama zaɓe fine chicks sannan mu je?" Wani azababban ciwo ta ji ya ƙara kwasarta, ta yi saurin yin ƙasa tana riƙe baya. Jajayen idanuwanta da suka rine don kuka ta ɗaga tana kallon su. "Don Allah ku taimaka min." Wanda ya hana amare ta ya ce, "Kai Annur, kamar fa matan na haihuwa za ta yi. Gaddafi, wallahi ba zan tsaya a gurin nan ba. Kai ma ka san yanzu an fara neman mu a gida. Allah dai ya kawo wani kawai, amma ba mu ba." Da sauri ya ja hannun abokinsa suka shiga mota. Gaddafi ya leko da kansa ta taga yana kallon Asma'u kwance a gefen titi. Motoci ba su da yawa saboda har lokacin 10 na safe ba ta yi ba, gashi titin fita gari ne. Annur ko ya fusgi mota da gudu, Gaddafi na roƙonsa da su tsaya su taimaka mata. Ko wani garin ne a gaba su sauke ta sai a samu mai kai ta asibiti. Tsaki da zagi Annur ya rinka yi wa abokin nasa kafin ya juyo da mota suka dawo inda take. Ransa a ɓace ce sai dai Gaddafin ya fita ya shigo da ita kuma ya zauna da ita a baya don kar ta kai masa duka. Shi du saurinsa su isa gurin fatin abokinsa da za a yi a Jos ba tare da sun samu wata matsala a hanya ba, domin kuwa ko lasins na tuƙi ba shi da shi. Da sauri Gaddafi ya taimaka Asma'u ya shigar da ita motar. Tuni ciwo ya fara tsananta a gare ta don har ta soma gumi. Tab, lallai za a ga ungozoma samari. Abokan hira, ya kuke ganin za a ƙarƙe? Shin Asma'u za ta haihu ne a hannun waɗannan samarin, ko ko za su samu kai ta asibiti? Anya ba za ta ɓata musu lokacin da suke ta gudun ɓata ba kuwa? Shin Zubaida za ta gano gidansu Asma'u? Me zai faru idan ta haɗu da su Umma? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.